Shirin Muleka Mu Gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka da ake cikin hidindimun sallah, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, kuma mun gode ma Allah, ga alamu muna da kwanciyar hankali sosai a cikin ƙasarmu, muna kuma gode masa, yin sa ne ba yin mu ba ne. Ubangiji Allah ka kare mana shugabanninmu, Allah ka kare mana shugabanninmu, tun daga kan jagoran al'umma shugaban ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani har ya zuwa dukkan tawagar shi da yake aiki da su. Ubangiji Allah ka sanya musu tsoron Allah, ka sanya musu tausayin jama'a, Allah ka sanya musu kyautata ma al'umma kamar yadda ya ɗauki alkawari. Ubangiji Allah, kai kace bawanka shi neme ka ta hanya mai sauƙi, shi kuma same ka cikin hanya mai sauƙi. Wannan bawa naka, Ubangiji Allah ka dafa mishi da shi da tawagar shi da suke yi ma ƙasa hidima. Mu kuma da muke nan muna ƙoƙarin mu ga mun gaya ma al'ummar mu ta Nijar gaskiya abin da yake gudana. Allah ka ba mu maganganu waɗanda za su zama wa waɗanda sahihai, waɗanda kuma suke na gaskiya tsakanin al'ummar ƙasarmu da ƙasarmu. Masu kuma neman su tona ma ƙasarmu asiri, Allah ka san su, Allah ka san su, Allah ka san su, yanda suka yi ƙoƙari su yaudari al'ummar Nijar da ƙarairaki iri-iri kusan shekara 2. Mai idanun kwalba shi ke zazzaga ma al'ummar Nijar ƙarya, sunan dai abubuwa dai iri-iri dai shi na zazzaga ma al'ummar Nijar ƙarya. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka kare mana ƙasarmu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sallah. Kuma kamar yadda muka saba, muna roƙo ga al'ummar mu ta Nijar mu haɗa kanmu wuri guda, mu so junanmu, mu kauce ma hanya ta wanda shaiɗanu suke ƙoƙarin su haɗa wannan da wancan. Don yanzu priority ɗin su mai idanun kwalba shine su haɗa 'yan Nijar tsakanin su, wannan bai son wancan, wancan bai son wannan, saboda su kan karan kansu Nijar ta sallame da su hakika kamar yadda muke faɗa. Kuma abin da yake gudana tsakanin su, Allah yana tona asirin su, kuma tun kamun tona asirin ma ya faru, waɗanda suke kwante a kansu cikin gudun hijirar da suke yi sun riga sun gane su, waɗannan yara marasa kunya ba su iya alaƙa da su. Al'ummar mu ta Nijar suna son kwanciyar hankali. Ƙasar mu bata tashi da haɗa wannan da wancan ba, amma tun tashin wannan mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, kai har a siyasance ma shi aikin da ya ta yi kenan, haɗa wannan da wancan, abin da sun kai taima Bazoum kenan har sun ka kai shi sun ka baro, amma tare da amincewar shi. Tunda a ilimi dai na banza an ka ce mutum filosof ne, wai a ce yau har Mai Dalili ya yaudare shi, ya zo ya gaya mishi wani abu kuma ya yarda da shi, ka san dai akwai abin dubawa a nan. Kuma har mutanen da suke bayar da Bazoum kuma suka yarda da Mai Dalili. Mai Dalili ya riga shiga cikin jinin jikinsu, ya yi tsamo-tsamo ciki, to sai ya fara ɓarna kamar ƙeya ce a cikin kai. Ya ciza nan a sosa sai shi dira shi ciza wancan waje. Haka nan ne har ya so shi kai ƙasanmu inda ba can za ta ba. Ya tashi da ɗabi'a wadda take ɗan musulmi ba shi zamowa jasus. Jasus ma'ana mai haɗa wancan da wannan. To shi aikin da ya sa kanshi kenan tun shi na ƙarami, shi yasa babu inda Mai Dalili zai zuwa ya zauna shi kwashe lafiya da wannan wurin da ya zauna ko a cikin gudun hijira, aikin da yake kenan. Kuma duk inda ya zo sai ya nemi shi ne zai zama wa babba ga waɗanda suke tare da shi. Shi ne yake kawo mishi matsala ta rayuwa shi kan karan kanshi. Idan haka al'ummar Nijar mai hankali, ƙasar nan dai ita kaɗai muke da ita. Kan mu bari ire-iren mutane irin waɗannan da ba su samu tarbiyya ba, ba su tashi gidajen tarbiyya ba, ba su samu hanyar da za a yi eleven su da kyau ba, a nuna musu yadda ake zama da mutane ba. Sai kuma an ka kawo su an ka kwaɗaita musu mulki, an ka sansana musu kwaɗayin cin abin duniya. Sai sun ka ɗauki mutane duka kamar dabbobi. In sun ka ganka sai suna maka kallo kamar kai ba ɗan adam ba ne, kamar su su ne Allah zaɓa kaɗai da za a ba mulki. Shi aiki na alheri shi yake daɗewa ana samu a kan shi. Aikin sharri komai zafin shi baya ɗaukar lokaci. To abin da sun kai ta yi kenan. Da alheri ne mulkin su, da suna ganin ci gaba. Da ya zama ba su ƙunshi alheri ba, abin da sun ka tanada ma ƙasa su raba kan al'ummar Nijar, kuma sun ka samu sun ka shiga cikin ƙwaƙwalwar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ya ɗauke su kamar 'ya'yan shi na cikin shi, ya ba su amana fiye da waɗanda sun ka dangana shi ga hanyar da kai ya samu ya isa wannan ɓangaren. Sai sun ka zamo mishi kamar ba kowa ba, su wai su za su girma yanzu. Su Abdulkadir Mai Dalili mai idanun kwalba, wai su ne za wai su za su girma, wai su ne waɗannan mutanen da sun ka dace wai su yi wani abu a cikin Nijar. Al'ummar Nijar suna da hankali, al'ummar Nijar kuma sun san ya kamata.
Da haka nan, 'yan uwa masu albarka, al'ummar mu da suke cikin gudun hijira, waɗanda ba su shiga sahu irin na mai idanun kwalba ba da shi da abokan burmin shi waɗanda suke ƙoƙarin wai sai sun sa wai tashi hankali cikin Nijar. Kullum abin yana bani dariya wallahi. Su ƙara ja baya da waɗannan mutane, ba abokanan tahiyar su ba ne, kuma sun sani sun gano, su ƙara ja baya, saboda waɗannan fanɗararru ne, kamar a cikin su kai da kawo a tsakanin turawa, haɗa wannan sheri, haɗa wannan, ana zuwa lokaci zai yi haɗa wancan sheri ga ƙasar Nijar, haɗa wannan soji da wancan. Kullum bayanan da zaka ji ga bakin mai dalili, sojin mu wai su ne an ka cuta ma. Su sojin mu ba su taɓa kashe kowa ba, su ne ake kashewa. In mission ne, sojojin mu dai an ka kashe. In menene, sojojin mu dai su ne ake ma kaza. Ubangiji Allah, ka kawo ranar ƙin dillanci ga waɗannan mutane suke tanada ma ƙasar mu sheri. Allah, ka kawo ranar ƙin dillanci akan waɗannan mutane da suke ja ma ƙasar mu sharri, mai idanun kwalba su Abdulkadir mai dalili da shi da tawagar shi ta shaidanu, waɗanda ba su san daraja kowa ba. Ko lokacin da Bazoum ya ba su matsayi, sun ɗauki mutane kamar a'a, sun ga mutum sai suna mai kallo da ƙasa, sun ga kashi ka ce su kaɗai ne Nijar ta zamo tasu har abada lillahi. Na gari na kowa, in ka aikata alheri ka gani, ba zo ko ina ba sai ga ku yanzu, ku yi nan, ku yi nan, ku yi nan, ku yi nan, sai mun ruce ku insha Allah. Allah ya yarda sai mun ruce ku. Kuma al'ummar mu ta Nijar, muna ƙara ci gaba da kira gare mu, idanun nan dai da muke ci a sa ga ƙasa suna tasiri, suna tasiri sosai. Idanun da muke ci a sa ga ƙasa suna tasiri, saboda gaskiya alhamdulillah 'yan Nijar suna da kishin ƙasarsu, waɗanda suke zaune a diaspora da kuma al'umma da suke zaune a cikin ƙasa. Kamar yadda muke gaya muku kullum, ba mu da wata ƙasa wadda tafi wannan tamu ta Nijar, babu ta. Kamar yadda muke gaya muku, ba mu da ƙasa wadda ta fi ƙasar nan tamu ta Nijar. Haka nan ne abun yake. Nijar ɗin nan da ita ce tamu, kuma ba wata ƙasar da ta hita a gaban mu, mu ba mu ganta ba kuma ba za a yi ta ba, tunda ita duk daɗin da za mu sha a cikin wannan tsalle-tsalle da muke cikin ƙasashen waje dai, a ƙarshe dai gida za mu koma, a ƙarshe dai gida za mu koma. To ashe ka shuka alheri, insha Allahu sai ka girbi alheri. Ubangiji Allah, ka sauko ma ƙasarmu da ruwan sama masu albarka. Allah, ka baiwa Nijar nasara akan dukkan wani maƙiyi da take da shi, cikin ƙasa yake walau wajen ƙasa yake. Sojojinmu da suke faɗi tashin su kare iyakokinmu, Ubangiji Allah, kai ka fi kowa ganin inda suke. Allah, ka ba su nasara akan maƙiyan ƙasarmu masu zuwa dabra iyaka da ƙasarmu domin su yi ma ƙasarmu ɓarna akan dukiyar ƙasarmu. Allah, ka wargaza masu kama musu. Allah, ka wargaza su, su ma da ake tura su zo su yi ɓarna. Ubangiji Allah, mun yi maka godiya. Allah, ku dubi dai yanayin da sojojinmu suke, ku dubi yanayin da suke aiki, ku dubi yanayin da ƙasarmu take, babu tako guda nata a hannun wata shaiɗaniyar ƙasa ko waɗansu shaiɗanun 'yan gudun hijira ko waɗansu shaiɗanun abokan tahiyarsu 'yan ta'adda. Ba irin plan ɗin da ba ku ba da ba ga Nijar, mun sani, ba kuma irin abin da ba ku nuna ba akan Nijar na dai a cuta ma Nijar. Sai dai ga ku nan kullum kuna logayewa, logayen ma har an ƙare da ita, an gama logayewa, yanzu kuma ai dulmiya ne ake ciki. Mai idanun kwalba, yanzu an shiga dulmiya ko da ɗan saura, da ɗan saura, kuma insha Allahu ba da daɗiya ba. Allah, ka sauko ma ƙasarmu da ruwan sama masu albarka, mu samu cimaka ta al'umma da kuma ta dabbobinmu, domin Nijar, abin da mun ka sani, farkon arziki na ƙasarmu shine noma da kiwo, ba kuma ba mu yi watsi da shi ba. Hausa sun kace noma na duke tsohon ciniki. Al'ummar mu, ku yi shirin noma, kuma ku shirya sa idanu akan 'yan iska masu shaiɗanci su shiga cikin lokacin damana su yi ma ƙasarmu ta'annati. Ku sa ido sosai a kansu. Sojojin mu na kallon su, kuna tare da su, kuma insha Allah za ku samu nasara. Allah zai wargazar da su bi iznillahi. Allah, ka saukar mana da ruwan sama masu albarka, damuna mai albarka, ka kare mana iyakokinmu cikin ƙasa da kuma iyakokinmu gaba ɗaya. Allah, ka ba mu nasara. ‘Yan uwa, muna yi kowa barka da sallah, sai mun tanadi kuma abin da zai kuma ba ku mamaki. Yau shirin mu ya danganci kamar barka da sallah ne da faɗakarwa gare mu, mu al'ummar Nijar, don mu san abin da muke ciki.